Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mimis shi ne sunan da ya bayyana a fuskar wayar. Riƙe haɓa ta yi tare da kanne mishi ido ɗaya ta ce, kar dai da ita za ka yi na uku. Dariya ya saki alamar ta sosa mai inda yake ƙaiƙayi ya ce, kai friend, kin canka daidai. Miƙa mishi wayar ta cikin mutuwar jiki kafin ta ce, oya ka faɗa min lambar na kira maka ita da layina. Okay, thank my friend, ya faɗa cikin jin daɗi. Kirawo lambar ya yi, ita kuma tana sambaɗawa a nata wayar. Kirawo mata lambar ya yi, ita kuma tana sambaɗawa a nata wayar. Abin mamaki, lambar ta na US ne, she was so surprised. Ita fa ta zata ya manta da ita. Ta tuna har gayyatar shi buɗe art gallery ɗinta na Dubai ta amma bai zo ba. In ba ku manta ba, lokacin suna cikin hall ta dinga gwada lambar shi amma baya ɗagawa. Jijjiga tan da ya yi ne ya sa ta dawowa daga duniyar tunanin da ta faɗa. Kamar da gaske ta yi dialing ɗin lambar amma bai shiga ba. To wayar miss ɗinka baya shiga. Ta faɗa tana ƙunshe dariya ta ganin yadda ya yi da fuskar shi kamar na ƙaramin yaro. This face fa, ta faɗa tana jan karan hancin shi. I miss her voice, her talk and even everything about her. Allah ya sa tana lafiya. Ya faɗa cikin sanyin murya. Ita ma ta mayar da fuskar ta kalar tausayi as if bata san akan wa yake magana ba. Sannan ta ce, do you love her ne? Ɗora Zuli ya yi a kan cinyar shi tare da rungume ta yana sunsunar wuyanta cikin shauƙi kamar miss ɗin shi ne ya ce, at first ba son ta nake ba, amma kuma daga baya na realizing cewar ina mugun son ta. Ayya, she must be very beautiful. Then, ta faɗa cikin sanyi son jin abin da zai ce duk da ta san bai taɓa ganin ta ba. Cikin shaƙaƙƙiyar muryar shi ya ce, I know she must be beautiful because abubuwan da nake so are beautiful. Girarta ɗaya ta ɗaga kafin ta ce, you know kuma. Ɗago fuskar shi ya kalle ta da jajayen idanu cikin sanyin murya ya ce, i mana, because ban taɓa ganin ta ba. Lokacin da ya kamata a ce mun haɗu, I was admitted a asibiti, so ba mu haɗu ba kuma ba mu sake yin waya ba. Ayya, sorry, ta faɗa cikin jimami. Sake mayar da hancin shi wuyanta ya ce, na duba wannan perfume ɗin an ce ba a cika kawowa ba because yana da tsada. Ba shi da wani tsada ba. Ta faɗa hankalinta kwance. Kallon baki san me kike faɗa ba ya mata kafin ya ce, kin san nawa ake siyarwa ne? Dariya ka raina min hankali ta ce, favorite perfume ɗina ne fa. Ko da yaushe da shi nake amfani. So don't ask me nawa ake siyarwa. Uban waye ne yake yawan siya miki turaren $1 million? Ya tambaye ta cikin rainin hankali. Turo baki ta ce, kana nufin ba za ka iya siya wa miss ɗinka ba kenan? Dariya ya ce, zan iya mana. To ai ni ma ya Mo ne ya siya min. Yauwa, waye Mo ɗin nan ne wai? Lumshe idanunta ta yi kafin ta buɗe ta ce, Murad asalin sunan shi. Daga nan ta ba shi labarin yadda suka haɗu da shi kafin ta yi shiru. Girgiza kanshi ya kurum ya ajiye ta ya ce zai je hutawa. A cikin wata ɗaya sosai Zulu take jin daɗi because he is giving her what she never expected. Ta fara sabuwar rayuwa a gidan Iqbal because haka kawai zai kai ta salon da kanshi ya kuma jira a mata. Ya kuma jira a mota har sai an gama kuma suna spending time tare. Gashi yanzu ta ajiye harkar zanen kuɗinta because da kanta take directing ɗinsu wajen Iqbal ɗin kuma ba ƙaramin kuɗi yake samu ba. Yanzu Yusra wani mugun kishin Zulu take duk da ta san for sure har abada Iqbal ba zai taɓa ƙinta ba, sai dai wani ikon Allah. Ya ce za mu gani ai. Ƙarfe 10:59 zaune take akan kujera tana kallon TV. Duk da ba wani abu take tsinta a cikin abin da ake yi ba saboda rashin lafiyar da friend ɗinta yake yi tun kwana biyun da suka wuce. Miƙewa ta yi ta fice zuwa ɗakin su Yusaira saboda 'yar hayaniyar da take ji. Sallama ta yi suk suk. Sallama ta yi. Yusaira ta amsa cikin sanyin murya, bata kula Yusaira ba. Ta yi wajen gadon da Iqbal yake nukurkusu. Zama ta yi a gefen gadon, hawayen tausayin shi yana ɗiga daga idanun shi, hannun shi ta riƙe cikin nata kamar sai da ya ‘yar ƙara. Juyowa ya kalle ta tare da sakar mata murmushin yaƙi.
Ai kuwa ta fashe da kuka tare da faɗin sai sun je asibiti. Amsa ɗaya yake bata shine zai ji sauƙi. Kwantawa kawai ta yi a jikin shi. Yusaira da zuciya ya ciyo ta ta yi waje cikin fushi. "It is late, je ki kwanta," ya faɗa da ƙyar. Ɗallewa kan gadon ta yi baki ɗaya ta maƙale shi tana cewa, "A nan zan kwana." Matsar da ita ya daga jikin shi ta sake shige mishi, murya a shaƙe ya ce, "Please mana friend." To, ta furta a sanyaye tare da ficewa. Yusaira na ganin fitarta ita ma ta koma ɗakin. 2 hours later. Bubbuga abu shi kake ji da ƙarfi. Zulu da take kan sallaya ta tashi a firgice tana zazzare ido tare da nufar ƙofar falon ta da ake bugawa. Budewa ta ta ga Yusaira a birkice, ji ta gaban ta yi mugun bugawa. Cikin rawar murya Yusaira ta ce, "Baya numfashi, ya daina numfashi, ki zo ki gan shi." Hankaɗa Yusaira ta jikinta na ɓari ta hanyar ɗakin su ta ja ta tsaya daga bakin ƙofa. Tana kallon yadda Iqbal ya koma. Da wani irin gudu-gudu ta ƙarasa wajen shi, jikinta na wani irin rawa. Ɗora kanshi ta akan cinyarta tana sakin kuka mai ƙarfi, ganin ko numfashi babu a tare da shi. Wayyo Iqbal. Abokina, ta faɗa tana kwantar da kanta a ƙirjin. Cikin sauri ta tashi tare da riƙe pulse ɗin shi. Ji ta yi ya harba, cikin farin ciki ta ce, "Ki zo, yana numfashi." Ita ma jikinta na rawa ta ƙarasa wajensu, da ƙyar suka samu suka saukar da shi daga kan stairs ɗin. Ganin yadda jikin Yusaira ke rawa ga kuma yanayin ruɗewa a tare da ita, ya sa ta shiga driver side, ita kuma Yusaira ta zauna da shi a baya. Ba za ta iya faɗin irin speed ɗin da ta tsula wa motar ba. Polisawan da suke gadin unguwarsu suka mara musu baya saboda gudu ga kuma rashin tsayawar da Zulu ba ta yi ba. Kafin su gama fitowa da shi daga cikin motar har polisawan sun iso. "Lafiya kuwa?" Wani daga cikinsu ya faɗa, ko iskar da ta kwaso su ba su shaƙa ba. Zulu ta yi cikin hospital ɗin da gudu tana ƙwalawa nurses kira. Da gudu suka fito da gado, Zulu na bin su a baya ita ma. A cikin Yusaira da Zulu ba za ka iya faɗin wanda ya fi wani ruɗewa ba. A dare ɗaya kacal duk sun yamutse sun koɗe tsabar kuka. Umma kawai Zulu ta iya kira da wayar wata ta faɗa mata. Da sassafe kuwa sai ga 'yan gidan su Iqbal sun zo. Ba ƙaramin kuka suka sha ba ganin yadda ya koma. Da rana su Malam da Umma suka iso, da gudu na rungume Umma na tare da sakar mata kuka mai tsayawa a rai because har lokacin bai farka ba. Zaune suke da Umma a wani keɓantaccen waje a asibiti, sai lallashinta Umma ke yi a kan ta ci abinci. "Haba 'yar Umma, ki taimaka min ki ci wani abu mana, ko so kike sai kin kwanta ciwo ne?" "Umma na, friend ɗina har yanzu bai farka ba. I'm afraid na yi losing ɗin shi kamar yadda na yi losing ɗin Yamo ɗina." "Ba kuka ya kamata ki mishi ba, addu'a ya kamata ki yi. Shi ma Murad ɗin I'm very sure ba losing ɗin shi kika yi ba." Umma ta faɗa cikin rarrashi. Kwantawa ta yi a jikin Umma tana sakin ajiyar zuciya. Muryar Umma ta ji ta ce, "Garin yaya Iqbal ya sake ki?" A razane ta ɗago because ta san har yanzu ba ta faɗi wani abu ba. Haɗiye wani yawu ta ce, "Umma na, mu bar maganar please." "Ya za a yi ki ce in bar ta bar maganar?" A tsorace suka juya inda suka ji muryar ya fito, ai bata san lokacin da ta miƙe ba. Zazzare idanuwa suka hau yi ganin malam ne, muryar shi ta sake ji ya ce, "Ba kya ji na ne? Dama ranar da aka kai ni ne ya sake ni, amma fa ya dawo da ni." Ta faɗa cikin rawar murya. Banda inna lillahi babu abin da malam yake faɗa. Ga idon shi mugun ja, "Garin yaya ya sake ki?" Ta sake jin ya faɗa. Cikin zaro ido ta ce, "Daman lokacin da Yamo ya ajiye ni sai ya tafi masallaci. Shi ne fa na ga bai dawo ba, da na zo fita sai ya ce in har na fita a bakin igiyar aure na guda ɗaya. A zaton shi zan ji tsoro na koma, ni kuma kawai sai na fita, kuma ina dawowa ya mayar da ni." Sai dai Umma ta san ƙarya Zulu ke yi saboda her eyes says a lot. Wajen zama malam ya nema yana mai cire hular kanshi saboda zafin da ya ji. Duk da a ƙasan bishiya suke, shi kam bai ma san me zai ce ba because gabaki ɗaya ƙwaƙwalwar shi ta ɗau zafi. "Ya salam, me yasa ba ku faɗa min ba?" Ya tambayi Umma. Cikin sanyin murya ta ce, "Ai ta ce ya mayar da ita ne shi yasa." Ya mayar da ita banza bayan a lokacin babu iddar shi a kanta. Gaban Umma ne ya yanke ya faɗi, ita fa sam wannan tunanin bai zo mata ba. Kallon Zulu da ke binta da na shanu ta yi, wanda a lokacin jikinta ɓari yake yi, cikin rawar murya ta ce, "Ban gane ba." "I mana, ai sai mijinki ya sake biyan rabin sadakinki kuma a sake ɗaura muku aure kafin ki maidu." Kuka Umma ta fashe da shi ta ce, "Na shiga uku.
Na kun yi zaman haramci? Zaro ido Zulu ta yi, zuciyarta na zafi, wani tunani ne ya zo mata. Cikin sauri ta ce, ba abin da ya taɓa shiga tsakaninmu da shi. Ɗagowa suka yi da sauri suna kallon ta cikin mamaki. Malam ne ya ce, kina nufin duk watannin da kuka kwashe tare babu abin da ya shiga tsakaninku? Ganin yadda malam ya mata tambaya ne ya sa ta ce mishi cewa na yi ya ƙara min lokaci shi ne ya yarda. Kenan babu matsala a tsakaninku? Ya sake tambayar ta, i, babu matsalar komai. Ajiyar zuciya malam ya sauke kafin ya ce, daman ya farka ne? Ai kaman jira take yi ta cikin hospital ɗin da gudu. Kallon Umma malam ya yi ganin yadda jikinta ya sanyi, ya ce, yanzu da ban zo nan ba sai dai yaran nan su ci gaba da zama a hakan. Me yasa ba za ki manta da baya ba mu zauna kamar yadda kowasu ma'aurata ke zaune? Rungume malam ta yi cikin kuka ta ce, ka yafe min don Allah. Ciro ta yi daga jikin shi ya goge mata hawayenta. Kamar wacce ake bi haka ta shiga cikin ward ɗin, wanda ya sanadiyar razana mutanen cikin ward ɗin, ciki kuwa har da shi Iqbal ɗin. Murmushi shimfiɗe a saman fuskar ta ta ƙarasa shiga ward ɗin ba tare da ta lura da kallon da suke binta da shi ba. Kai, ka tsorata ni abokina. Ta faɗa tana shafa fuskar shi tare da samun mazauni a gefen shi. Murmushi ya sakar mata cike da jin daɗin ganinta duk da yana jin jiki. I miss you, ta faɗa kamar ya yi shekaru ba su haɗu ba. Saroro suka suna kallonta sosai suka sha mamaki because har da maman shi a zaune amma ba ko kunya bata ji ba. Malam ne da kuma Alhaji, wato baban Iqbal, suka shigo. Umma na bin su a baya. Ido aka musu dukkaninsu suka fita, ciki kuwa har da Yusra amma banda Zuli. Sanye da jiki suka mai inda malam ya ce, shin kana son ka ci gaba da zama da Zulfa? A kiɗime dukkanin suka ɗago suna kallon shi, haɗiye wani yawu Iqbal ya cikin muryar marasa lafiya ce, i mana. Amma dai ka san a yanzu haka babu aure a tsakaninku tunda ka riga da ka sake ta. A tsorace yake kallon malam, cikin rawar murya mai nuna tashin hankali ya ce, na mayar da ita tun a lokacin. Girgiza kai malam ya yi tare da koro mishi bayanai, daga ƙarshe ya ce, yanzu dai rabin sadakin da ka ba wa Zuli kawai muke buƙata, sai a sake ɗaura sabon aure. Cikin rawar jiki ya ce Zuli ta je gida ta ɗauko mishi checkbook ɗin shi. Ita kuma kamar wacce aka tsikara ta yi waje da gudu. Daidai ƙofar fita ta kicibis da dakta da kuma Awad za su shigo. Gaishe su kawai ta tare da wucewa abinta. Sakamakon test ɗin da muka yi mun ga cewar kidney ɗin shi duka biyun sun lalace sakamakon tara sperm ɗin da yake yi a marar shi. Don haka ina so a samu ne a mishi transplant a cikin wannan satin. Dakto ya faɗa wa su malam bayan sun zauna a kujera cikin ofis ɗin shi. Wani gumi malam da Alhaji suka hau sharewa cikin tsananin tashin hankali, kallon juna suka hau yi. Malam ne ma ya yi jarumtar faɗin, akwai kidney ɗin siyarwa ne? Maganar gaskiya babu kidney, sai dai wani daga cikin ku familin shi ya taimaka. To mun gode, suka faɗa tare da barin wajen. Samun da suka yi har ta dawo daga ɗauko cheque ɗin because har ya rubuta yana jiran dawowarsu. Suna ƙarasa shigowa Zulu ta miƙa wa malam cheque cikin zumuɗi. Karɓa malam yayi yana bin Iqbal da kallon tausayi. Muryar Iqbal suka ji ya ce, tun da yau Juma'a ne, don Allah a mayar mana yau a masallaci. Alhaji zai yi magana malam ya katse shi da faɗin, insha Allah yau za a mayar da auren. Yana gama faɗin haka ya ce Zulu ta je gida. Ba don ta so ba ta tafi bayan ta yi pecking ɗin shi a goshi. Yanzu kuna nufin babu wanda zai taimaka mishi da kidney guda ɗaya a cikin nashi? Malam ya faɗa cikin takaici. Ai duk falon babu wanda ya sake tari, kowa ka gani sai zazzare idanuwa suke yi. Banda Yasira da Zuli da kuma maman shi da ke ta kuka. Sallamarsa aka yi, kowa ya kama gaban shi because ko asibitin wasu daga cikin 'yan uwan Iqbal ba su koma ba. A mazan ne ma wasu suka halarci ɗaurin auren da aka sake wanda dubban mutane suka shaida shi. Banda sautin kukan shi babu abin da kake ji a ɗakin. Gashi kuma a lokacin an sa wa Iqbal maganin bacci saboda yadda yake shan wuya. Share fuskar ta tare da ficewa daga ward ɗin, daidai ƙofar consulting room ta tsaya, gabanta na wani irin bugu. Shahada ta yi tare da knocking tare da shiga, cikin sa'a kuwa awar da kuma wani dakta daban ta samu, babu patient a ciki. Gaishe su ta ciki dama akan maganar Iqbal ne, gyaɗa mata kai suka suna tunanin abin da yake tafe da ita.
Cikin sanyin murya ta ce, "Yanzu we are friend ni da Iqbal. And zan iya ma friend ɗina komai in har ina da damar yi. From the bottom of my heart nake jin taimakon shi, shi yasa kawai na yanke hukuncin bashi nawa guda ɗaya." A razane suke kallon ta. Gyaran murya doctor ya ce, "Are you sure? Za ki iya?" Da sauri ta gyaɗa kanta alamar i. "Zuli." Ahmad ya kira ta in a serious tone. Kallon shi dai tare da ƙure shi da ido tana jiran abin da zai faɗa. Cikin sanyin murya ya ce, "Kin dai san Murad abokina ne ko?" Gyaɗa kai ta ya ci gaba. "Kuma kin san ni mijin ƙawarki ce. Kuma ina matsayin yayanki because baki fi sa'ar ƙanwata ba." Sake kaɗa kanta ta yi, "Why not ki bar kidney naki? Matar shi Usaira ta bashi because ita ta sa shi a cikin matsala. Kuma na tabbata zai fi son nata akan naki." Girgiza kanta ta yi kafin ta ce, "Na san dai ka san cewa burin shi bai fi a ce ya ga Miss Zulfa ba." Shi ma gyaɗa mata kai ta ci gaba da faɗin, "Kuma na tabbata zai fi son na Miss Zulfa akan na Usaira. Please, a matsayin Miss Zulfa zan yi filling ɗin form ɗin. I know he will be so happy. Kina ganin hakan ba zai zama matsala ba?" Ahmad ya tambaya cike da tausayinta because ya tabbata da Zuli ta san yadda Iqbal yake ƙinta da ba za ta taɓa kawo wannan tunanin a ranta ba. Muryar ta ya ji ta ce, "Insha Allah babu wata matsala." "To shikenan. Za mu faɗa musu an samu kidney." Ɗayan daktan ya faɗa cike da sha'awar samun irinta. Murmushi ta saki tare da gode musu sannan ta fice. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.